والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iyayenmu mata a wannan gari na Kumo Akko Local Government, barkanmu da kasancewa a wannan asubahi ta 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 15 ga watan 4 shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Ga mu a wannan majalisi na Masjid al-Ansar Kumo don ci gaba da darussanmu na iyaye mata. Yau sabon darasinmu sunan shi wasiƙa zuwa ga iyaye mata. Wasiƙa zuwa ga iyaye mata. Wasu wasiƙu ne za a karanta muku da wasiyoyi da zai taimaka muku wajen inganta rayuwarku da kuma kyautata ta don a gudu tare a tsira tare. Nasihohi ne zan miƙa su ga mata masu aure da marasa aure duka, babbar mace da ƙaramar mace, tsohuwa ko matashiya. Wasiƙar farko shine ina miki wasiya da ke ji tsoron Allah. Allah ma ya ce wa annabi, ya ayyuhan nabiyyu taqillah wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Ya kai annabi, ka ji tsoron Allah, kada ka da'a, kada ka biyayya ga kafirai. A ƙarƙashin tsoron Allah nan shine zai baki kamewa da mutunta kanki a matsayinki na 'ya mace, tun da kina tsoron Allah. Ki daina mu'amala da maza, ki daina shiga cikin maza, ki daina jefa kanki cikin fitina da maza. Kallon maza kallo na sha'awa yau saboda lalacewa, abinda aka sani namiji ke kallon mace kallo na ƙiru da muzu na sha'awa na ƙurewa, amma abin yana nema ya juya. Yau mata suke zama a wayoyinsu, a talabishin ɗinsu, a kafafen yaɗa labaransu na kallo da zahirinsu da filinsu, suna tsurawa maza ido kallo irin na jaraba, wanda wani haramun ne. Jarida, sai ki ga mace ta ɗauki jarida ko wata magazin ko wani abu makamancin wannan tana kallon maza, ko ta shiga wani shafi a intanet ko wani website ga masu mu'amala da waɗannan abubuwa na zamani, ba don komai ba don ta zaɓi maza. Har mata nuna hotunan maza suke yi, wane yana da kyau, a wane bai da kyau, kamar yadda ake zaɓen atamfa ko ake nuna wani abu mai kyau ko mara kyau. Yau abin da mata suke kenan, wannan haram ne, dan zai iya aukar da mace zuwa ga haram. Ga ayoyi a cikin Alƙur'ani, Allah yana cewa kullil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو أخوات أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Wannan aya ce a cikin suratul Nur. Allah yana faɗakarwa ka gaya wa muminai mata su kiyaye ganinsu. Ashe idanki an masa linzami, ashe idanki an sa masa doka, ba komai ne aka ce ki je ki kalla ba. Masu zaman kallo, masu dubawa a waya, masu bibiya a wurare, suna bin maza suna musu kallon sha'awa, fitina ne, haramun ne. Kuma ko da kin shiga ɗakin ki ne ke kina yi, masu yin bidiyo call da maza, bidiyo call da samari, haka kawai sai a nemi lambar wayan saurayi a je a yi ta waya da shi don a gan shi a ji daɗi, a tada sha'awa, a tada fitina. Allah ya ce ku kame ganinku, ku kiyaye farjojinku. Masu bayyana kwalliya, masu bayyana ado, mace ta caɓa kwalliya, ta yi ado, ta yi wanka, ta ƙure a daka, ta saka wanda ta fi kowanne tsada, zoben da ya fi kowanne, takalmin da ya fi kowanne, tana bayyana wa duniya ana kallanta. Allah ya ce ku lulluɓe jikinku. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Khumur jam'i ne na khimar. Ku ɗauki hijabinku, ku lulluɓe kanku, ku lulluɓe ƙirjinku. Ala juyubihinna. Ina mata masu sa gyale suna buɗe ƙirjin, ko ka ga mace a ai a ofis take, ta zo aiki, ƙirjinta a buɗe da sunan tana aiki, ko kuma ma kawai ra'ayi ne, tana zaune ko a taro, gyalen sai a yi wani jefar da shi haka, an sa gyalen haka sai a baza shi, sai a jefar da hannun gyalen ta nan, sai ki rinka ganin rabin ƙirjin nan haka a buɗe. Allah ya ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. A gaya muku ku ɗauko mayafinku ku lulluɓe ƙirjinku. Jaib anan ana nufin ƙirji, wurin saka sarƙa tsakanin mama guda biyu haramun mace ta bar nan wajen wuyanta ɗin nan da ƙirjinta a bayyane, ko kuma ta rufe shi ɗin amma ta saka kayan da zai bayyana yaya faɗin ƙirjinta yake, ya girman ƙirjinta yake, ya yanayin ƙirjinta yake. Duka wannan hila ne da dabaru da mata suke yi a yau na bayyana tsiraicinsu, ba su san ba cewa Allah yana ganin su. Yau ado ake da ƙirji a bayyana wa duniya. Wata ba ta da ma abin da za ta bayyana, amma sai ta yi ƙarya, har ƙarya ake. A je a siyo breziya ta soso, a siyo breziya mai waya a ciki, mai ƙarfi, wanda aka yi shi da fitina, turawa suka yi shi, matan kafirai suka yi shi da fitina. Mace ta zo ta rataya shi don me? Don ta nuna wa duniya, a ganta, a sha'awarta. Alhali almutashabbi'u ne bi malam yu'ta, mutum yana ƙoshi da abin da bai da shi. Wata ma tsohuwa ne, tsofai tsofai, amma haka take yi don ta bayyana adonta. To ko kin sa wani abu lallai ki saka shi, yasa aka ce ki sa hijabi burin burin wanda zai lulluɓe jikinki. Duk kayan da mace ta sa ya bayyana alama, Tudun jikinta. Wannan kaya haram ne mace ta sa shi a cikin maza. Kuma ki sani ribarki, mutuncinki, kimarki, darajarki, matsayinki a wajen Allah, kare al'aurarki, bayyana adanki, tsiraicinki ne. Ga mace yarinya budurwa ta fita ba mayafi, dan mayafin da ma malamai suna zargin cewa bai kai ya kawo ba, yayi kaɗan, ɗan ƙaramin mayafi ɗan kirit sai ka ce hankici shi yake yafawa. Ashe munafurci ne. Da manyan mata da suke aiki a ma'aikatu, a zo taro da maza, hajiya kina zaune tsofai-tsofai, kin jefa wani gyale-gyale, rabin ƙirjinki a bayyane, sai Allah ya kama ki. Allah ba zai bar ki ba. Kuma ki sani kina da 'ya'ya, ana ɗaukan hotonki. Ki sani kina da jikoki, za ki tsufa, za ki tattaba kunne, za ki bar abun kunya a tarihi. Bayan kin mutu kina kabari, a ɗau hotonki a nuna, a ce ai ga yanda hajiya take lokacin in ana taro a tsakiyar maza, za ki ga mace wallahi kirjinta a bayyane. Ba ku yi aiki da wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna ba. Kuma gaba ɗaya ado da kwalliya da mace take, Qur'ani yayi bayani waye ya halatta ma ya gani. Adanki da kwalliyarki da zaki, da gyaran gashinki da zaki, da gyaran jikinki da zaki, da kayan da zaki sa na sha'awa a jikinki, waye ya kamata ya gani? Miji. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Bai halatta ku bayyana adanku ba sai ga mazajenku, shine bu'ulatihinna. Bu'ula jam'i ne na ba'al. Wa hadha ba'ali shaykha, miji. Amma yau dan tsiya irin ta mata, Allah ya sawwaƙe, mijin ba za a nuna masa ba sai in za a je gidan biki. In za ki je gidan biki kam kin iya caɓa kwalliya, ki saka kayan fitina, amma mai gidanki yana ƙishirwarki ba zai gani ba, bai isa ba. Amma a gidan biki za a ba su shi arha a titin unguwarku kyauta. Ma'aikata abokanan aikinki a wajen aiki suna ganin duk tsiraicinki, saboda baki da kishi, kuma baki da tausayin mai gidanki, kuma baki tuna makwancinki, baki tuna lahirarki da Allah zai tambaye ki. Da haka magana bayyana kwalliya da ado kwata-kwata bata taso ba sai ga miji. A saurara, uban miji ba aure tsakaninki da shi, in ya ga kwalliyarki ba laifi ba ne. Aw abai bu'ulatihinna, ‘ya'yanki, dan ‘ya'yanki sun ga adanki da kwalliyarki ba laifi, dan ba za su aure ki ba. Au abna'ihinna, ‘ya'yan mijinki ba laifi dan sun ga kwalliyarki, dan miji ko da ba ɗanki ba. Ga shi ne abin da Ƙur'ani ya ce yau, ga kuma abin da zamani ya zo da shi. Yau mutane sun canja, a samu mace tana soyayya da ɗan mijinta. Kin ji wacce ta ce sosai ma kuwa, ma'ana ana yi, mace tana soyayya da ɗan mijinta. Sau da yawa an sha kamun kuka, wallahi malam babanmu yana da bala'in tsanani, yana sa mana ido, ya takura mana, wai wai ba za a shiga gidansa ba, wallahi wai kaza, wai kishiyan mamanmu, wai kaza kaza kaza. Babanku ya ga me yake faruwa ne na cin mutunci da rashin gaskiya, shi yasa ya sa ido a gidan shi, ya kafa doka. Yaushe mutum zai bari 'ya'yansa marasa tarbiyya su zo su neman masa mata? Uwarsa ce kawai shi safe ta kuɓuta, amma dan matan babansa sau nawa ake tsiya. Gashi dai Qur'ani ya ce abna'i bu'ulatihinna, 'ya'yan mazajenku wannan muharramai ne, ba za ki taɓa yin aure da ɗan mijinki ba. In dai kin auri ubansa to har abada ke bara ku taɓa haɗa shimfiɗa da shi ba. Ba ranar da za a juya a ce ɗan mijinki ya aure ki. Amma yau al'amari ya canja. Ɗan mijin ma dole ka lulluɓe jikinka, in ba ka ba wani sai kai maka farmaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ƴan uwanku maza, yayanki ko ƙaninki, dan ya ga ƙadanki ba laifi dan ba aure tsakaninku. Shine au ikhwanihinna au bani ikhwanihinna, ƴaƴan ɗan uwanki namiji, ƴaƴansa, ba yanda za a yi ki auri ke, ba yanda za a yi ki auri ɗan ƙaninki, ba yanda za a yi ki auri ainihin wato ɗan yayanki. Da haka wannan muharraminki ne, bai zai yi ba dan ana sha'awa ko ana so ya aure tsakani. Ko ƴaƴan ƴar uwarki, ƴaƴan addanki namiji, ɗan addanki, ɗan ƙanwarki namiji, bai zai yi ki aure shi ba. Ke kan ai uwarsa ne. Da haka dan ya ganki ba ɗan kwali ko ya ga ƙirjinki, ba wai al'auran al-mughallaza fa ake nufi ba, ba wai ganin ado ko al'aura mughallaza kamar mace ta kwabe gaba ɗaya ba komai a jikinta ake nufin ya halatta ya gani ba. A'a, abinda ana iya nuna shi a matsayin ado da kwalliya da wani zai iya sha'awa. Qur'ani yayi bayani waɗannan bayan da za su yi sha'awarka saboda ba aure tsakani. Kai saurara, duka waɗannan ya kamata a kiyaye. Ko mata 'yan uwanki, ko bayinku mata, ko wasu maza masu bin mata wadda ba su da sha'awa. Tabi'ina ghairi ulil irbati min rijali, ko ɗan ƙaramin yaro wanda bai da wayo baya iya gane al'auran mace. Akwai yaro ƙarami ko yarinya ƙarama, zaka iya kwaɓe kayanka a gaban sama bai san meye ake yi ba, wannan ba laifi. Da haka ina muku wasiya, wannan wasiƙa ta kenan cikin wasiƙu da zan baku. Ki ji tsoron Allah. Daga cikin jin tsoron Allah, ki daina wasa da sautinki da muryarki. Fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufan wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al jahiliyyati al ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Ku daina wasa da gwalangwasan murya, a daina kaɗa murya a waya, ana murya, ana waya da maza, ana kashe murya. Haramun alaiki baiwar Allah miskiniya. Hello, waye ne? Kuma fa ƙarya take, ba haka fa muryar ta yake ba. Kina shaƙe muryar ki kamar an danne ɗan kwaɗo. Ki magana yadda Allah ya yi ki. Dan me dan ba ni sunan shi, dan namiji kike magana da shi kina karya murya. Ke tashi daga nan rana, tashi kuma nan inuwa, yalla bisura, ke ma tashi, ke ma tashi, ke mai farin hijabi su zauna a nan gefe ko wani wuri mai inuwa, ko nan su shiga nan ku zauna nan. Ba a son karya murya in ana magana da maza, wanda yau ya zama ruwan dare. Haka kawai mace an kira mijinta a waya, ba fa ita aka kira ba, kafin mijin ma ya ɗauka, tuntunin ta ɗauka, tana karya ƙaramar murya. Wa ya sa ki mai shegin rawar kai? Wa ya kai ki ki rinka ɗaukan wayan mijinki kina amsawa? Wani mutum kullum ka kira shi a waya sai dai ka ji mata tana hello waye, ki tallaba mai gidanki, ba da ke ake magana ba. Aka ce kai kuma wai kai wai kullum idan an kira ka a waya wai kai matarka wallahi aka ramaka Allah wallahi ina dan kwance ne ina hutawa. To ka kashe wayar mana, matarka ita wani ya je ya ƙwace maka mata wallahi. Yanzu wani matsiyaci idan ya gane in ya buga waya Karfe 9 nan na safe bacci kake, matarka take ɗauka, daga nan sai a fara hira da ita. In dai mazan wannan zamani ne maciya amana, sai wanda Allah ya kubutar. Ina yi wa maza wasiya, ku daina barin matanku suna ɗaga waya, dan ba a san waye kira ku ba. Wani daman so yake ji muryar matar taka ma shi, wani so yake yabi matar taka. Wallahi matarka tana da 'ya'ya 10, wallahi sai wani ya bi ta. A irin waɗannan mutane na wannan zamani da ba su da tabbas, ba su da garanti. Da haka muna kira, muna kuma jan kunne a daina kashe murya a kasuwa. Daga sayan ɗan kunne ki ta magana kina karya murya, kina murguɗa baki, laƙaƙau laƙaƙau, ya ƙaƙai ya ƙaƙai, yalo yalo, wa kina mokaɗe baki. Bakin naki gashi nan kamar lokacin da aka zo rabiya ma ke kan bacci kike yi. Wai ke fitinanniya, ba a so ki daina, kawai ki yi magana yanda Allah ya yi ki. Yanzu wata musamman take tafiya kasuwa, wallahi ba wai don ta sai wani abu ko ta sai da wani abu, a'a, hira take so ta yi da maza kawai. Abinda take sha'awa kenan, hira da maza, a kashe murya, ta yi maganganu da maza. Ita za ta zo ta ce ai yau ta tattauna da maza. Da waɗanda suke mai da dangin miji maza abokanai. A ƙanin mijina ne, a'a ai yayan mijina ne. Ƙanin mijinki, yayan mijinki zai iya auren ki fa. Ki nutsu. In ta je ta jawo al'amari ya juya, wallahi ƙanin mijinki sai ya aure ki. Tuntunin nawa ne ƙanin mijin da ya kutun kutun ya kori matar yayansa daga auren, ya je ya kewaya ya auro ta. Ƙanin mijinki yau inda mijinki zai mutu, ƙaninsa zai iya zuwa ya ce ya aure ki kuma kin auru. Kamar yadda ƙanwar matarka kana iya aurenta. Yanzu nan kana tare da matarka ce ta mutu, wannan ƙanwar taka da ƙanwar tata da take muharramar ka ne a yanzu, muharrama ce mu'akkata, ma'ana haramcin ba na har abada ba ne. Matarka tana mutuwa za ka iya cewa a baka ƙanwarta, kuma an yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma ta zo ta zauna fa har da kishi ita ma. Haka suke. To bari in gaya miki wani abu. Kin san me ke faruwa yau? Kawai ku ce Allah ya kare mu da fitinar zamani. Ban ji ba. Wani kes ne na tattauna a kansa, wata yarinya, wata mata aure ne, ta ce min malam ka yaye min damuwar da nake ciki da matsalar da fada. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi malam kanwa ta ce budurwa na kama ta tana soyayya da mijina. Na ce kanwa kamar ya yan yar baffa ko yar gwaggo ko yar mai? Ta ce uwa ɗaya uba ɗaya. Ta ce shegiyar yarinya ta kashe murya da daddare tana hira da mijina kuma a gidan take. Ta ce ni nake renanta, ni a gidana ta ci abinci ta je makaranta, ta ashe wai mijina take so. Ta ce na yi mamaki ikon Allah. Na ce to wai wannan to yanzu ya za a yi, biyu zai hada ko me? Ta ce daga baya na gane ashe kutun kutun ake yi, ya kore ni ya aure ta. Kuma fa hakan aka yi. Kanwa uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai shegun yara ba su da kirki fa. Wallahi dan mijin naki da kike gani wai kina ga ai kanwarki ne tana kaza tana kaza, ashe sa ido take yi. A yanzu zamanin nan wallahi za ta iya kashe miki aure kuma ta aure shi. Kuma iyayen suna gani ya za su yi? Ai ba ai ya aure ta bayan ya rabu da ke, ai ba haram bane. Ya ce ya ta ce ta bincika ta tabbatar, yaya za ta yi? Na ce a zama bai same ki ba, tattara kayanta a leda bak, haɗa kayanta, ki samu ko buhun gishiri ne ki haɗa mata kayanta, in ta zo ki ce tashi ki koma gidan iyayenmu, ke da gidan nan wallahi har abada sai dai ziyara. Kuma in kin zo ziyara mai gidan nan baya nan, amma mai gidan nan yana nan ki kawo ziyara, wallahi baki isa ba.
In kore ta malam, na ce to batta garin kallon ruwa kwaɗo ya zo ya miki ƙafa. Wai wani ne wai ya je bakin kogi, wai yana kallon ruwa, ha ya buɗe baki haka, kwaɗo ya zo yana wasa a bakin ruwa, ya ce kai ga wani gaɓo nan, ɓat ya buga mai ƙafa ya wuce, saboda ya rena shi. Wai shine ake cewa garin kallon ruwa kwaɗo ya maka ƙafa. 'Ya'yan zamani ba su da garanti. Ƙanwarki ta yi soyayya da mijinki. Jama'a, iyayena mata, ku zama masu kishi, masu kulawa da gidanku. An yi min fatawa, wata mata ta ce malam, bala'in da yake damuna yau na rasa inda zan sa kaina. Kiru da muzu, gani da gani na kama ba na gan shi ido tare. Yaya gidan da kuna nan kalau, kina kallon idonsa kina kallonta. Haka ake yi. Uwa, inna lillahi, ku yi haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallahi, Allah nudi, Allah ya sauwaƙe wannan bala'i. Yanzu uwarki mahaifiyarki ta zo tana lalata da mijinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gyara halinmu. Wannan al'umma ta yi nisa a cikin tsiya. Da haka ni ba na damuwa wallahi dan na ga mace tana da zazzafan kishi tana sa ido akan mijinta, wallahi ni ban ga laifinta ba. Maganan za ki tafi unguwa ki bar mai gidanki, daga shi sai kanwarki a gida, uwa ɗaya uba ɗaya, wai kin tafi asibiti, wai kin bar shi da shi da kanwarki wai budurwa, wai za ta yi mai abincin rana. Ba dai a wannan zamanin ba. Wallahi wani abu zai iya faruwa, musamman ba cewa na yi a tuhumci maza ba, musamman wanda baki da garanti akan imaninsa, baki da garanti da tabbas zai iya wani abu. Kuma wallahi rabu da shedan, zai iya yaudarar ta ta yaudaru, wata ma ita za ta neme shi. Da haka zan fita tare za mu fita. Amma ki bar ƙato yana kwance wai shi baccin safe yake yi, kin bar masa yarinya budurwa wai a gefensa, wai in ya tashi buƙatar shayi, zo ki min shayi. Amma na ga ba ku yadda da wannan magana ba, ku je ku yi ta yi. A ba ku yadda ba, ai tun da ban ji kun ce Allahu akbar ba, ba ku yadda ba. Allah kiyaye wannan masifar ta same ki. Wanda mu gaya musu gaskiya su ji zafi. Amin. Ina littafin nan yake na kyauta? Ba zo da shi ba. Zo yaki, zo haji, Allah saka da alheri. Ai wanda ya maka addu'a ya kamata ka girmama shi. Taho taho ki gani, ya daga Allah. Allah ne ya rubuta miki ya baki. Mai hassada kuma ya je ta turbina fuskar sa, shi ya jiyo. Allahu akbar. Allah saka da alkhairi. Karbi ki gani. Amin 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 amin. Allah ba da lada. Dama in dai an zo ana wa'azi ana faɗan gaskiya, ai ba so kuke ba. Yanzu nan duk satin nan da ya wuce duk akan maza nake ta wa'azin nan, ana ta murna ana kaza, yanzu kuna sai fushi saboda an faɗi abin da kuke yi. Fata na ku gyara, ku gyara ɗabi'unku, ku gyara halinku. Kuma lalle ne a sa ido a kiyaye don gudun fitina. Aka ce maganin kar a yi kar a fara kwata-kwata. Ku zama kamar mata annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya faɗa hatta akan mata annabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufan wa qarna fi buyutikunna ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وأتينا الزكاة وأطينا الله ورسوله كما يدنا فنا كذا ما عفيفة. إن أنت عفيفة كاممية شيني وتتساوى يتسونا عفيفة.
Ana nufin kamammiya, katangantacciya, killatacciya, ɗahira mai tsarki. Ki ji tsoron Allah. Wasiƙa ta ta farko gare ki, ki ji tsoron Allah. Daga alamar tsoron Allah mace shine tana lazimtan zaman gida, banda yawo da bin kasuwanni. Yau ke ce kin ci kasuwar kaza, kin ci kasuwar kaza, kin ci kasuwar kaza. Ki ga mace ba ta kyamar fita kasuwa, sha'awa ma take ta rinka zuwa kasuwa. A irin wannan zamani da yake cike da fitintinu, yake cike da abubuwa na damuwa da ban tsoro, ba ka da aminci, wani ma zai iya biyo ka a kasuwan nan, kana da aure ma ya fitine ka, amma sha'awa kike kullum ki tafi kasuwa. Wanda ya kamata a kiyaye, a ji tsoron Allah, a kame. In ba larura ba, ba abin da zai kai kasuwa. Ki tura wani ya je siyo miki mana. Allah ce wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula. Ku tabbata a gidajenku, ku zauna a gida, ki lazimci gidanki. Amma kin fiye yawo, ke dai kullum sai dai a ganki, ke za ki je ki siyo daidai da albasa ta naira 100 ta 150, wai sai kin buga hijabin ki, wai kin tafi wai bakin kasuwa kin siyo albasa saboda ki yi magana da maza. Almajiri da yake gidanki ba za ki tura shi ba. Akwai masu zuwa fa markaɗe fa na tattasai da tumatir, haka za ta rataye hijabinta don ta fita, son sha'awan ta fita, saboda ta samu miji mai laushi da baya mata magana, sai ta fita. Ba a son zaman gida. Yau zaman gida ya zama muku kamar zama akan allura. Kun fita, sha'awa kuke ku fita. Shegen yawo, musamman mace mai mota ba ta iya zama sai wanda Allah ya kubutar. Yiwu ta ja makulli ta fita, ai ta yawo a gari ba inda za a je, ai ta ƙona mai. In mai ya ƙare kuma a zo a ce wa miji mai ya ƙare ya zuba. Duk matar da saƙo wasiƙa ta isa gare ki, ya ke bayar Allah mai jin tsoron Allah, mai son manzan Allah har a zuciya, ba wai da'awa ba. Don Allah ki kiyaye wannan ainihin wato, ki kame kanki, ki daina mu'amaloli da za a zarge ki. Duk abin da zai ja miki zargi to lalle ki kiyaye. Kuma ki lazimci hijabi. Hijabi kam ba ke ba rabuwa da shi. Duk da za ki fita saka hijabinki burin-burin, zabgege mai faɗi mai tsawo, maganin mayu maza masu sa ido da kallon mata. Wallahi in kin zo in idan mujiya ne da shi na ƙwarulla da zai sa ya kalla, sai dai ki zo wuce ya rinka ganin bururin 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 bururin. Duk kallon da zai ba za ki kallu ba. In ba ki da aure yana so ya kalla, ki ce ka ba da sadaki in ka isa, sai ka biya. Ai darajar mace da kimarta ta fi ƙarfin wani ya ganta kyauta haka. Ba ga duk abu mai tsada ba da ake ganinsa ana son sa a gan shi rufewa ake yi. In ka zo za ka saya sai a ce ka biya tukunna, ka biya. In ka biya sai a buɗe. Na ga wata riga mai kyau ina so zan siye ta a wani babban shago a wata ƙasa. Sai na ce da Allah za a ɗan buɗe in gani, suka ce la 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 mafi fatan. Ba za a buɗe ba. Ya za a yi ka buɗe sai ka gama gani kuma ka biya? In ka zo ka ce ba ta yi maka ba fa. Ai yanda take a hotonta a waje ɗin nan ta maka ɗauki. Ita ma wannan yanda ka ganta a hijabinta burin-burin ɗin nan ta ma biya sadaki. Mace mai daraja, amma wata miskiniya komai nata a waje. Wallahi ba abin da ba a sani ba nata. Ɗan abin da ake ɓoyewa da mutunci ita ba ta ɓoye ba. Wani ya zo zance wajen wata yarinya hira, sai yake ƙoƙarin ya taɓa jikinta, sai take matsawa. Da ya ɗauki hankalinta sun fara maganganu na abin nan, sai rinka matsowa yana so ya ɗora hannunsa ya taɓa ta, sai ta rinka ja baya. Har ya fara fushi yana nuna damuwa, ta ce ka yi haƙuri.
Allah bai halatta maka ni ba har yanzu. Shi ma wannan zaman da muke yi sai mun ƙara da istighfari. Ai ƙwarai kuwa, kai haƙuri. To yanzu me a ciki, me ya saura? Ta ce a da saura mana tunda ba ɗaura aure ba. Yaya za ki bar saurayi ya zo gidanku da sunan zance ya ɗaga hannunsa ya taɓa ki saboda ba ki da kishi? Sai ya gama tattaɓe ki gaba ɗaya ya ƙara gaba. Bayan kin yi aure baki aure shi ba, yana ganin tsiraicin ki, yana ganin 'ya'yanki a wulaƙance. Wata ta kira ni tana kuka, taimaka min, yaya zan yi, me ya faru? Wallahi malam saurayi ne ya yaudare ni. Me ya faru, kuɗinki ya ci ko me? Malam ni dai ina neman mafita, ki bayani. Ta ce wallahi ya ɗauki lokaci mai tsawo, duk ranar da ya zo gidanmu sai mun sadu da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce yanzu yana ina? Ta ce wallahi malam na neme shi sama da ƙasa na rasa, tun da aka ce ya fito a yi aure, da ya zuga da gudu bai sake dawowa ba. Ah, to ai ke baki gane ba ne. To abinda zai kai shi ya aure kin, kin ba shi shi tun kafin ya yi auren. Shikenan ai an gama. Mutum ne fa ya zo yana sha'awar shinkafa da wake akan yarinya mai sayar da shinkafa da wake. Kafin ya zo ya biya kuɗin, har ta ɗauka ta bashi, ya cinye har ya su da kwanan. Washe gari ma zo ta bashi, wai sai kuma ta sake zuwa tana cewa ka saya ka saya, ce a na ƙoshi. Daman ke mace ki gane cewa jarinki a wajen miji, wannan mutuncin naki da Allah ya baki, mutuncin mace ba a keta shi ba aure. To kin ba shi dama, ba abin da baya da ke. Saboda ku 'yan zamani ne, kun iya shan ƙwayoyi da ba za a gane an ɗau ciki ba. Kin cuci mijin da zai zo ya aure ki daga baya, kin zalunci 'ya'yanki da za su zo ki haife su daga baya. Alal aƙalli a shiga a tarihi a ce uwar kuma zinaciya ce, ko ba a yi miki ciki ba, Allah ya isan 'ya'yanki, kin cuce su, kin kashe rayuwarki. Kuma ku lura da wani abu guda, duk namijin da kika bari ya yi lalata da ke, da wahala ya aure ki. Haka suke. Ke ba ma wannan ba, duk namijin da kika bari kullum idan ya zo sai ya ta tattaba jikinki yana abin da ya ga dama, kina biya mai buƙata a kyauta, bai biya ba, bai ba da sadaki ba. Abin da Allah ya haramta ya sa masa get, kar ya yi wannan sai da aure. To ke kin riga yar gaggawa, hajiya gaggautu, sunanki kenan gaggautu. Kin yi gaggawa kin mallaka masa abin da sai an tara jama'a, sai an kai an dawo, sai an yi kaza. To ke tuntunin kin ba shi dama, ba abin da bai sani ba a jikinki, ba inda babu bai taba ba a jikinki. To kuma me ya gama da ke sai ya tsallaka kuma sai rinka sha'awar wata bake ba, ya baki jan kati sai ya gaba, kawai ya daga miki red card, ki neme shi ki rasa. Mata ba sa gane wannan karatun. Da kuna ganewa wallahi da ba za ku bari namiji yaudare ku ba, wallahi baka isa ba. Idan saboda sona da kake yi kana iya haɗiye ni ka dawo da ni, wallahi nesa nesa. Amma ina wani Ustaz ne ma shi ya je zancen, shi dan Ustaz ne mai dan kamewa ne, ashe fitinanniya ya je nema, ita take matsowa. Yau me sai ka rinka zama gefe gefe, abin da an zama ɗaya? A'a, ba a zama ɗaya ba tukuna dai, tukuna. Mai fitina, mai halakar da maza, mai jefa su cikin bala'i. Kaset ɗinku akan wannan abun wallahi baya karewa. Yanzu wata bazawara ce aka samu, bazawara ce ita kuma duk wanda ya zo neman ta da wannan sai kawai sai ta bashi dama ya lalata ta. Tun abin nan yana ɓuya har aka gane kai wannan fa ba mata arziki ba ce. Tana nan kuma jirgin dankare a zaune ta ki auruwa.
Sun yaudare ta. Dama in namiji ya yaudare ki, gaba yake kara. Kuma kun san halin su, duk wanda ta ba da dama wani namiji ya taba mutuncinta, to zuwa fa yake yana faɗa. Wallahi ba sa shiru, wallahi sai ya gaya abokanansa. Kina tafiya kina wani yanga, ana ganin ki a tsiraice. Ku kare kimarku, ku kare darajar ku. Inni lakum nasihun amin, wallahi ni mai nasiha ne gare ku da amana. Diyarku yawanci yanzu 'yan mata na wannan zamani ba ku fiye son masu addini masu kamewa ba, kun fi son 'yan iskan maza. Namiji mai iskanci shi aka fi so. Wani bai iya soyayya ba, bai waye ba, irin ustazan nan ne kifaffu. Ki je ki, Allah sa ki auri gireda mai buɗaɗɗen baki ya haka. Ki je, Allah shiryar da ku. Iyayena mata musamman dattawan nan, kuna fahimta na? To wallahi ku sa ido akan yaran ku 'yan matan nan. Zamani ya kai da karki ƙyale yarinya, ba su da kirki, ba su da kirki. To ayi ayi moni tefamu toja toja to dilluɗa mi ayma har joni a toye wartu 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 sare moɗa maɗon mi ɗalatama wallahi. Allah hokku jam, Allah windu baraji. On faami ne ko? On ɗon famani ko? To ta ɗalaɓe yaran zamani ina ai yarinya da ta fara ɗaga kai tana zare ido, kula da ita, kula da ita. Ha, wata mata ta burge ni, ina mata nasiha akan irin kulawa, ta cewa malam ni ka gane nan, na farko dai yarinya ni bana ba kowace yarinya wai yata wai in bata waya. Wallahi malam mace ce mai wayewa, babbar mace ce. Ta ce ni yarinya ta budurwa in ɗauki waya na bata? Akwai shekarun da yarinya take kaiwa in bata waya, sai na ga ta zo dab da za ta yi aure, ta samu mai neman ta, na tabbata za a yi auren nan shekara 1 wata 3 4 5, sai in bata waya saboda tana magana da mai neman ta, ba sai ta ɗaukan waya ta tana abin nan ba. Ta ce kuma a hakan ma malam, duk inda ƙarfe 9 dare ta yi zan ce zo ki ajiye wayan nan. Kamar ɗan sanda ne da bindiga ko soja da bindiga, in zai je abu na ce ajiye bindiga tafi inda zaka. Ta ce wayan 'ya'yana mata suna ɗaki na kusa da mai gidana, kuma ba na kashe su, a buɗe nake bari in ga shegen da zai bugo mata biyan dare in gani, in bar data a kunne in ga wani chatin ake yi in dare yayi. Ta ce da na tashi zan zagaya sai na duba wayan nan, daga nan nake gane shin tarbiyyar da na yi na ci nasara ko ban ci ba. Na ce ke ku wannan baiwar Allah, Allah ya miki albarka. Ta ce tun suna jin haushi na 'ya'yana mata har sun haƙura, maganar waya da yarinya sama da wai ƙarfe 9 dare babu, babu. Amma wallahi akwai, ni kan ku kunna mun wutan na mana, haba, sai an zo ana faɗan gaskiya sai a ta kashe wutan nan wallahi. Ko wata ne ma take zuwa take jangale mana ita, oho wallahu alam. Haba, ai ina ganin rayuwar tamu ba za ta gyaru ba in ba mu gyara waɗannan abubuwan ba, saboda wato fitina ce ta yi yawa. Dole sai mun bibici waɗannan abubuwa mun kiyaye. Da aka ku sa ido akan wayoyin 'ya'yanku mata, a lura a kula, kar wani ya zo kawai kin gama tarbiyyar 'yarki shekara 18, shekara 20 kina wahala da kulawa da 'yarki, kawai dare ɗaya zo ya lalata miki yarinya ta dalilin waya, ya kira ta kawai tafi da ita ya je ya lalata mata mutuncinta. Ai bata mata so ba. Kuna fahimta na ko? To Allah ya ba mu dacewa ya gyara mana hali. Malamai suka ce bayan wannan bayanin suka ce li'annana al-yawma fi zamanil fitnati, yau muna cikin zamanin fitina ne. Yace wa ayyu fitnatin a'zamu mimma tata'arradu lahu al-muslimatu al-yawma fi shari'i. Wace fitina ne yau sama da fitinar da yau ‘yar uwa mace take gamuwa da shi a titi a waje?
Yau idan yarinya ta fita kafin ta dawo gida, Allahu a'lam da abin da za ta gamu da shi. Ai ke kin yi rayuwar budurcin, kin san bala'in da ke ciki. Ba za ki sa ido akan 'ya'yanki ba? Duk yarinyar da za ta fita yau a titi ta je ta dawo, Allah ya san me zai faru. Wata ta burge ni, in yarta za ta je ko asibiti, ko za ta je siyan wani abu, ko za ta je gidan kitso, ko za ta je kimar, sai ta ce wa yayanta rakata kai ta, in ta shiga gidan sai ka fito. Ƙarfe nawa za ki dawo? Yayanta je ka ɗauko ta, ko da ƙafa ko da mota. Makaranta za ta je, za ta yi registration, za ta je ta bi layi, je ka kai ka bi mata layi. Haka ake yi. Ƙwarai kuwa, rakata je ka taimaka mata, ai ya mace ce ta cancanta ai mata komai. 'Ya'yan zamani ba so suke ba, sai ce wai an raina su, ai ba su waye ba, ai ana ganin su ba su gane ba, kaza kaza. A'a, gata ne ake miki. Za ta je, direba ne zai kai ta unguwa, haɗa ta da ƙaninta su tafi su shiga motar. Kar ka bar direba kaɗai ya ɗauke ta zai kai ta unguwa, wani abu zai iya faruwa. Direbobin ƙarshen zamani ne, za a iya neman 'yar kama wallahi. Kuma yarinya ce 'yar zamani, da wasa-wasa ana mata hira za ta iya responding. Da ka a sa ido a kula da su har a tsare musu mutunci har a yi aure. Allah ya taimake ki, ki haɗa ta lami lafiya, ki miƙa ta gidan mijinta ba a ji kunya ba. Shine kullum abin da muke ta yi akan 'ya'yanmu wallahi. Malam ya ce wali annana al-yawma fi asrin intasharat fihi wasailu naqli al-ma'lumati kan net. Muna yau muna zamanin da zamani ne da ake ɗiban bayanai na banza da na alheri ana yaɗawa a cikin wayoyi kamar intanet ɗin nan, ba a cewa komai. Yace wallahi zai iya yiwa fa bi imkani almar'atu as-saghira wal kabira an tata'allama al-ilma ash-shar'i al-wajib alayhi ta'allumuhu min hadhihi ash-shabaka sawan masmu'an aw maqru'an walhamdulillah. Ana iya koyan ilimin addini ta wannan kafafen yada labarai ta intanet. Haka kuma malam ya ce za ta iya kuma koyan aikin banza, kamar yadda za ta koyi karatu ta saurari wa'azi a wannan kafafe na yada labarai na zamani, to kuma tana iya koyan aikin banza a ta dalilin wayarta. Yanzu watan bata san yaya ake yi kaza ba, amma a wayarta take koya. Wata bata waye ba, ƙawarta take turo mata ta me ta ainihin ba ni sunan shi ta WhatsApp. Ita bata sani ba, yarinya ce da ta samu tarbiyya, amma wallahi ƙawarta za ta nuna mata, ashe ke baki waye ba, ashe ba gidajiya ce ke. Sai ta rinka turo mata tana nuna mata. Da haka a sa ido a kula duka wannan, ba wai matsantawa ba ne, a'a kare mutunci ne. Ba uban da zai so yarsa ta lalace, ba uwar da za ta so yarta ta lalace. Da haka don Allah a kiyaye ya ku iyaye na mata. Wannan ita ce wasiƙar malam a wajen ku, wasiƙar farko. An gane wasiƙun ko? Yawwa. Wasiƙa ta ta biyu, wasiƙa ta ta biyu, ina miki wasiya da ki zama mai ilimi. Ni dai ba na ba da shawara mace ta zama jahila. Ki je makaranta. Ko jiya wata ta zo da matsala kaza, larura kaza, gida kaza, za ta yi aure kaza, za ki abinda na fara tambayanta na ce kin yi karatu dai ko? Ta yi shiru. Jiniyo na gama, na ce to me aka yi baki karasa siniya kika samu takardar ki ba? Kin karanta Qur'ani ko? Kin iya biyawa? Kin haddace Qur'ani ko izu nawa kika haddace? Kin san qawaidi, kin san alari, kin iya arba'una hadis, kin iya kaza, kin iya kaza. Haka ake son mace ta zama kafin ta yi aure ta san waɗannan ilmummuka. Abin da yasa na ce ki zama mai ilimi, ki himmanta da ilimin addini, ilimin Qur'ani, ilimin sunna, ilimin hadisi, saboda shi ne ke ɗaga darajar mace nan da nan. Ilimin bokon ma a san shi jari ne gare ki saboda ɓacin rana. Muna cewa mata su yi ilimin zamani, su yi ilimin bokon nan. Mun san abin da ke tattare da shi na fitintinu tabbas.
Kamar yadda mun san fitintunin da suke tattare da kasuwanni da mata suke shiga, kamar yadda mun san fitintunin da suke tare da gidajen biki da gidajen fati da mata suke zuwa. Wallahi mace za ta iya koyo tsiya da barna a gidan biki da fati irin tsiya da barna da bata koye ta a makarantar boko ba, musamman in makarantar masu kulawa ne. Da ka kuyi ilimi. Na gaya miki, yin ilimin addini yana ɗaga darajar mace a idon mijinta. Yin ilimin addini yana ɗaga darajar mace a wajen 'ya'yanta. Sanin Allah, sanin shari'ar Allah yakan taimaki mace ta zauna lafiya a gidan mijinta, don kuwa tana masa ne a bisa ilimi da basira ba akan jahilci ba. Haka yin ilimin bokon, matuƙar yarinya kin samu dama, alal aƙalli don lalacewa 'yar sakandaren nan samu dai ki gama ta. Idan a garinku ana ci gaba, baki aure ba a lokacin, maza maza juna, dan NCE ne ake yi, dan diploma ne, dan digiri ne ake yi, tafi da hijabinki da niƙabinki da jakarki a rataye da mutuncinki ki shiga aji. Shekara 3 ne, shekara 2 ne, shekara 4 ne, certificate za ki samu, diploma ne, digiri za ki samu, karɓi kayanki saboda ɓacin rana. Duk mutumin da yake da doguwar tafiya a gabansa akwai buƙatar ya riƙe guzuri, ko yaya guzurin yake. Yanzu muna da kes, muna da damuwoyi masu tarin yawa. Ga yarinya ƙarama, wani ya aure ta ya tara mata 'ya'ya a ƙananan shekaru, 'ya'ya 4, 5, 6, ya kore ta. Koran wulakanci wallahi. Tafi gidan iyayenki 'yar abu kazan kwa. Don Allah ka yi haƙuri, kar ka sake ta, wallahi na sake da ba za ta komawa ba. Ya mai da ke bazawara. Duk wanda ya zo ya zagayo gidanku ya zo neman aure, da ya ji labarin 'ya'yanki 4, 5 sai ya ƙara gaba, ba zai ƙara dawowa ba. Yanzu yau yawan 'ya'ya rage darajar mace bazawara yake yi. Baki iya komai ba, baki karanta komai ba, wataƙila ya kashe miki lokaci bai bari kika yi karatun ba. Ga babanki ya tsufa, makanta ta kama shi, hawan jini ya danne shi, ciwon suga ya riƙe shi, baya iya tafiya, kuɗin fanshan ma an riƙe ba a bayarwa, ba gona, ba sana'a, ba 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 babu. Ga 'ya'ya kin dawo masa da shi, gashi an koro ki. In kina da 'yar takardar ki ta diploma, kya kaɗe mata ƙura ki tafi koyarwa a firamaren unguwar kwayi, kina karɓan 'yar dubunki 20 ko 17. Idan kina da 'yar takardar ki ta NCE da kika yi karatun ki, ai kya kaɗe mata ƙura ki je ki nemi aiki ko na asibiti ne, ki riƙe mutuncinki. Akwai matan da muka sani wallahi ta dalilin wannan 'yar diplomar da suka yi da shi suke riƙe 'ya'yansu marayu da mijin ya tafi ya bari. Yanzu idan Allah ya ɗauki ran mijinki, Allah ya kiyaye, kina da ɗan ƙarancin shekaru, aure wahala ba a samunsa. In kin ga mace mijinta ya mutu ta yi aure da wuri, to me maiƙo ne mijin ya ɗan bar mata yan abubuwa ne. Amma in dai bai da maiƙo, a bushe yake, wahala ce, to za ta wahala ba ta auri ba. Kuma in daɗa baki wani abu na ban tsoro, yau fa an wayi gari fa iyayen miji fa ba sa iya riƙe 'ya'yan ɗansu da ya mutu. Wallahi idan mijinki ya mutu sai a bar miki da su 'ya'ya 5, 6, a a a dudu, a a je kike ma ki gwada abubuwan ne, mu ma sun mana yawa yaran nan. To kin ga idan kina da 'yar takardanki, za ki je ki nemi aiki, Allah ya rufe asiri. Da haka muna son maza su fahimce mu da muke cewa ku ba wa matan ku dama, matuƙar kun yadda da kame wasu da mutuncinsu da darajarsu, ku ba su dama su ɗan yi karatun nan na zamani, saboda ruwa ne na kashe gobara. Ko yaya ruwan kashe gobara ko na kwata ne yana da amfani, zai kashe gobara. Da haka in har mutum yana rayuwa a wurin da akwai damar aje makaranta, taimaki matarka ta je ta ɗan yi ɗan karatun nan ko yaya yake, matuƙar ka yadda da tarbiyyarta da addininta da mutuncinta, sai kaga Allah ya mutunta ta bayan kai ka kwanta. Ko ba mutuwar aure ba, ko ba saki ba, akwai mutuwa.
Bincike ya tabbatar da majoratin maza su suke mutuwa su bar matansu. Wannan yaran da ke ganin su yan yumun yumu a gabanki, ba mamaki wallahi ubansu zai mutu ya tafi ya barki da su. Nawa ne matar da ta riƙe ubanta tsoho gajiyayye ta dalilin ɗan karatun da ta je ta yi? Nawa ne matar da ta yi karatun, tana ɗan aikinta, ta riƙe mutuncinta, amma har yanzu tana taimakon mijinta, tana taimakon 'ya'yanta, tana taimakon iyayenta da wannan albashin da take samu? Da haka muna ba da shawara a kula, in dai da hali, in dai da sarari, in dai an yarda da amincin mace ba za ta yi lalata ba, a san dabarar da za a ba ta dama ta ɗan je ta yi karatun nan, matuƙar ba za a cutu ba. Don wata matar in ta shiga karatun kuma za ta tozartar da tarbiyyar 'ya'yanta, kuma miji ya zama baya samunta. To kowa dai ya seta ya ga me zai iya yi, ka haƙura da wasu buƙatun naka, ka inganta mata rayuwa. Wallahi mutum zai so a ce bayan ya mutu matarsa ba ta wulaƙanta ba, 'ya'yansa ba su wulaƙanta ba. Da haka ki je makaranta, ki je ki karatu. Ni ba ina nufin ki je ki zurfafa karatu akan abin da bayi da amfani ba, kuma ni ba ina nufin a wannan wasiƙar tawa ki je ki ta faɗa da mijinki ba dan ya hana ki zuwa makaranta ba, ba haka nake nufi ba. Lallaɓe shi, yi masa addu'a, sashi a addu'a, sashi a sujjada, ya baki dama ki je ki karatun nan guda biyu, da karatun addini da karatun wato zamani. Ni kam na sani da wannan ilimi naki da shine zaki ri'ayatu zauji, ki kiwon mijinki, ki reni mijinki, saboda ke mai ilimi ne. Wani yana yaban matarsa, wallahi tana kaza, wallahi tana kaza. Da aka bincika sai aga ai wayayya ce, ai ta yi karatu, tana da ilimin addini na zamanin, ba a batta a baya ba. Wani ko ya auro wata, in larura ta buƙata ta turo, in ya turo mata text message a waya, sai ta ɗauki wayar sai ta kai wa wata ta ce karanta mun me ma ya ce. Ba sirri, saboda bata je makaranta ba, ba za ta iya karanta saƙon miji na sirri ba. To wannan ɗaya ne daga cikin disadvantages na zaman mace ba ta yi karatu ba. Wasiƙa ba za ki iya rubuta mijinki ki faɗi buƙatunki ba. Yanzu mazan zamani da kin ce kina son kaza, kina son kaza, sai ce ɗauki takarda da biro ki rubuta ki bani, ni bani da lokaci, rubuta rubuta. To ba ilimi, sai kin je makota sun rubuta miki, ko kafar kazan gidanki za ki ɗauka ki rubuta da shi. Ilimi yana da amfani, karatu yana da amfani. Wani yanzu yana da buƙatarsa sai ya rubuto takarda ya aiko wa matarsa duk abin da yake so, da ta buɗe ta karanta, tunda mai ilimi ce za ta gani, za ta biya masa buƙata. To in babu karatun nan sai ki ga abin ba daɗi. Akan samu mata wata a ganta lafiyayya kyakkyawa, a yar Fulani, a yar Mambila, a yar wace ce, ba shine dai ƙarshen dai abin da mazan dai suke faɗa ba. Wancan garin ne, ba can suke tafiya ba, ko ba can ba ne? Ba can suke zuwa ba, motar su ce ta faci, da ƙyar za su je, da ƙyar suke isa, ba dai can ake zuwa ba. Allah musu albarka 'ya'yan wannan guri, su kuma 'yan albarka. Amma mutum zai iya ɗauko mace ya zo da ita ba ta san komai ba. Dukkan mace, duk yangar mace, duk inda mace ta kai idan ba ta da ilimi ragaggiya ce wallahi. So kar ki yadda ki makaranta. Ga wai yarinya budurwa wai ana rikici da ita wai tana gudun makaranta. Ta tafi makaranta ba za ta je ba, sai dai a tarar da ita a ɗakin samari. Sun yaudare ki, sun cuce ki, sun kashe ki da ranki saboda ba ki da wayo. Ilimi jari ne ga ya mace a gidan mijinta wallahi. Don haka ki fara da asali, ki san addinin Allah shine asali, ki san tauhidi, ki san farillai, yaya za a yi sallah, yaya za a yi azumi, yaya za a ba da zakka in an samu dama. Don haka wajibi akan ki sanin Allah, ilimin tauhidi. Sannan kuma bayan na addinin sai a hada da na zamani shi ma a ƙara wa kai kwalliya, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, akwai abubuwan da suna ƙara mutum kwalliya da ɗan ado bayan yayi wanda yake na wajibi. Don haka ku shiga makaranta ku yi karatu, ku haddace Ƙur'ani. Ku shiga makaranta ku yi karatu, ku haddace hadisai.
Muna so mu ga mata malamai, mu ji kina wa'azi ana wannan shaikhatu wance kenan. Ai kin san da cewa ake sheikh wani ko? To yanzu muna suna so mu rinka jin shaikhatu wance, a shaikhatu wance, ko ba ka ba ne ba? Ana Allahu akbar, amma kuna nan sai dai kabbara, babu wala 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 in ji wani. Da haka ku je makaranta ku yi karatu. Ina fata ana fahimta. To wannan ita ce wasiƙa ta ta biyu, kuma ban gama ta ba, ana ta nuna min lokaci yayi. Waɗannan wasiƙun suna da yawa, amma dai za mu yi ƙoƙari mu ga mun miƙa muku su da yawa. Kuma abin mamaki, kin ga wasiƙar na baki ita sai kina da ilimi zaki iya karanta ta. Da haka ki je makaranta ki yi karatu. Ita ce wasiƙar malam ta biyu. Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku dacewa, Allah ya taimake ku, Allah ya sa ku ji abin da muke faɗa. Abin da muka faɗa kuka ji zafi kuma Allah ba da haƙuri. Eh, ku yi haƙuri, duka duka ma saura kwana 2. Eh, insha Allah ta'ala. Saura kwana 2 ni ma zan tafi inda na fi haske haske, na fi dama dama. Yawwa, ƙwarai da gaske. Allah wakku jam Allah winda baraji.